Ina gida sai aka ce ka yi waya ka ce maza maza zo.
Eh, ƙwarai da gaske, wato tafiyar nan tamu ce ta taso. Can zuwa Sweden din ba? Yanzu haka na tura Hajiya. Na ce ta je gida ta yi sallama da su.
To a gaskiya akwai yan waɗansu ashigal da yawa da suke gaban. Kaga dai akwai payment da za mu samu daga kamfanoni. Zan kuma akwai magana ta 'yan kasuwa za su ba mu kuɗaɗen na harkokin da sukan ɗauki kayayyaki a gurin. To idan kuma mutum ya sake ya tafi, to duk da ka shayyar da aka sha kanka akan kuɗi, to an gama da kai. Wallahi ko Alhaji? To in haka ne ma ya ga wannan amini na sai ku tafi. Magana ce ta yi taimaka ma ya za a ji waɗansu abin buƙata a matsayin sa na dattijo ya taimake ka ko?
A ƙwarai kuwa. Ai ka san kwanan baya ma mun je mun yi cinikin kamfanin da Alhaji Sa'idu ya siya.
Ya yi daidai.
Saboda haka tun da wannan abin a Turai ne mun yi sa kuma a Sweden din ne, kawai sai mu je mu samu Mr. Andre, sai a je a yi magana na komai a rubuce. Ka san su ba irin mu ba ne. Komai sai a rubuta Alhaji.
Kwarai kuwa.
Yawwa.
Kwarai ƙwarai.
Sai mu je a ɗauke shi a je a kammala magana komai sai mu dawo lafiya.
Dama na gaya ma ya san turanci.
Babu wani abu ai.
Yawwa.
Tunda Allah ya sa hakan ta kasance ba wani abu.
Yawwa.
Eh, tunda shi ma na riga na yaba da hankalinsa.
A ƙwarai kuwa.
Babu wani matsala.
A dai ya kasuwa mu yi ba da ake.
A sosai na gani ai.
Na yi tallahi.
Kwarai da gaske. Nafisa!
Nafisa!
Na'am, Abba.
Zo ki gaisa da su Alhaji.
Kawu, ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya lau. Nafisa?
Na? Na wuni?
Lafiya lau. Nafisa, ya sharaban da maganki ne.
Kawu, dama na san Allah da tsare wannan kan a gidanka.
Ya Allah ba mu lafiya.
A dama ina son za ta zauna a gidanka tare da Hajiya matarka.
Ba damuwa tun da ni ma ina nan.
Eh, to yayi daidai, ba wani abu, sai ta koma can ta zauna.
To ai yayi kyau.
Eh.
Yayi kyau ya.
Ba laifi.
Yayi kyau, shikenan.
Allah ya muku albarka.
Amin ya.
Allah ya taimaka.
Amin.
Cikin wani sabon shirin. Ni ne Muhammad Muhammad mai Shinku Entertainment. A yau ne mataimakin gwamna, wato Alhaji Dr. Musa Aliyu Gungu, ya kammala bayaninsa na buɗe wani sabon asibiti a wannan yankin. Sannan kuma da misalin ƙarfe 2:30 mun samu labarin faɗuwar wani jirgin sama na kamfanin Maharaja Airlines wanda ya tashi daga Kano zuwa Sweden akan hanyarsa ta tafiya. Amma wakilinmu na can ya bayyana mana cewa babu wanda ya tsira daga cikin jirgin. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama.
Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Wato Allah hakimu, duk abin da Allah ya kaddara maka sai dai kai haƙuri a rayuwarka. Wato ban taɓa tsammanin iyayenmu ba za su ga ɗaurin aurenmu ba.
Allah sarki Abdul, ni ma ina da tunanin irin naka. Amma ina fatan wannan abin ba zai gurgunta soyayya da take tsakanin ni da kai ba. Saboda haka ina son kwantar da hankalinka.
Ai insha Allahu suna da rai ba su da rai, Allah ne ya kaddara haka. Wannan ganin wannan mutuwarsu ba za ta sa wani abu ya gurɓata al'amarin da ke tsakanina da ke ba. Kuma insha Allah zan baki goyon baya 100% akan wannan al'amari.
Ni ma insha Allah na ɗau alƙawarin haka. Ba wani abu.
Yawa.
Ka fito?
Na fito. Ina wannan yaron?
Abba, ina kwana?
Lafiya. Lafiya. Ina To a kira shi.
Yana ɗakinsa. Nafisa, je ki kira yayanki.
Bismillah.
Ce dai lafiya ne.
Ah, lafiya lau.
Salamu alaikum.
Man Dauda ya yi waya ɗazu.
Eh, an gaya mu. Za ta. Ah, Abinda wai kai na hulaka. To ji mana. Ɗabi'a da al'ada ta Bahaushe ta zo daidai da abin da addinin Musulunci ya zo da shi. Mutumin kirki bai kamata ya kamar ka idin ga yawo ba hula ba.
Ai shi sai ka ce
Ya hau kanka. Ya kamata ka zama mutumin kirki. To. Abin da ya sa na kira ku, Nafisa. Jamila. Na tara waɗannan yara ne ba don komai ba, don in gaya mana baki ɗaya waɗansu maganganu da ni ya kamata in faɗe su. Kai da ke Nafisa kun dai san nasabar da take tsakanina da mahaifin ita Nafisa. Ba sai na gaya muku. Zumunci da shaƙuwa da ƙaunar juna da muka yi wa junanmu, Allah ya ji kansa da gafara. Irin wannan abu shine nake so ku saka a cikin zukatanku. Ku so junanku, ku yi zumunci da junanku, ku ziyarci junanku, ku shaƙu da juna. Kai in so samu na ne ni akan kin kaina, ku yi zumuncin da ma ya fi namu. Wannan shine babban burina. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Abu na gaba shine Nafisa. Mahaifinki da ya rasu ya mutu ya bar dukiya mai yawan gaske. To rabon gado da an yi, wanda duk yake da haƙƙi an bashi, tun daga kan abin da ya shafi wanda ya wasiya da wanda ya shafi na tumunin takaba da sauransu, kowa dai an yi duk waɗansu asibai an fidda su. Saura naki, wannan nakin ba ƙaramar dukiya ba ce, dukkaninsu kuma ba sa hannun kowa, suna hannuna. Saboda ina gaya muku wannan magana ne saboda yanayin rayuwa. Duk sanda kika buƙaci ko duk lokaci idan yayi na ki karɓi dukiyarki, to za ki samu dukiyarki lami lafiya, ba abin da zai taɓa ta. Lauyoyin mahaifinki da nawa lauyoyin sun haɗu sun haɗa magana tabbatacciya, kowanne ya rubuta, sun san wannan magana. Don haka kullum dukiyoyinku suna cikin tsaro. Wannan shine abin da ya kamata in gaya muku. Allah ya muku albarka kuma Allah ya haɗa kanku. Jamila, a kula.
Ba ku Allah ya ba ku. Kai ma Allah ya taya ka riko. Allah ya taya ka riko. Nafisa, ki kula, ki riƙe zumunci, kin ji ko? Duk abin da kika ga kina so, wata matsala ta zo miki, zo ki gaya babanki. Idan ba za ki iya gaya masa ba, ki zo ki gaya min. Kin ji ko?
Abdul,
Ina jin ki.
Ina son na siya ma mota. Don na ga mota ta kamaci saurayin da nake so a cikin rayuwata.
I'm very grateful. Na ji daɗin wannan tafiya. To amma ba mota ce a gabana ba yanzu.
Ban fahimci abin da kake nufi.
A ni yanzu abin da yake gabana, na mallaki abin da nake ƙauna.
Ka sa ni wasu bazawar gaskiya. Magana ba za ta iya fassara irin daɗin da na ji ba a cikin zuciyata. Saboda haka Allah ya tabbatar mana da alherinsa.
Amin, na gode. Abin da nake so in ji.
Kamal kenan. Ashe ka tashi?
Wallahi na tashi.
Yaro ɗan albarka.
Umma, umma.
Kamal, Kamal nawa.
Umma ta. Allah duk.
Aje Kamal, a kwanta a yi ta bacci, a yi ta bacci. Ba motsi.
Ke san mutum aka ɗebo rana ku ba fita kuke ba ne.
To kaga Kamal, tashi mai magana. Yaya maganar shawarar nan da muka yi kwanaki?
Oh.
Yaya, me ka yanke shawara?
Ni abin da nake so yanzu gaya miki ba. Kin san dangantakar da take tsakaninmu da Nafisa, ko? Kin san da wannan. Na biyu, kin san da cewar ɗan abokin Alhaji Abdul shi yake son ta tun can can ta. Na uku kuma, babban uwa uba kenan mai gaba ɗayan. Kin san akwai alƙawarin aurenmu da Fauziya ko? To, ta dalilin wannan abubuwan guda uku ba na jin za a iya ɗan samun wani motsi ta nan ɓangaren.
Kai, Kamal, ana gabas kana yamma. Kai wani iri ne? Ka manta cewar Nafisa ta gaji dukiya mai ɗimbin yawa a gurin mahaifinta? Ina so ka sani, idan ma baka sani baka sani. Yanzu Nafisa ta fi mahaifinka kuɗi. To ina ga kun yi aure, wuƙa da nama miƙa ma za ta yi.
Ni dai ga dalili na, kuma ta dalilin wayannan abubuwan ba zan iya auren sa ba. Kuma ina jin da ni da ke talakan uban nawa ita na ake mana wannan bayani, ba sai kin ƙara min jawabi a kai ba. Wallahi.
Allah wadan naka ya lalace.
Amin.
Alhaji. Alhaji. Dama ina so dama in baka shawara na zo da ita. Magana wa'annan yaran nake so in baka.
Suwa?
Wa'annan yaran.
Oh, Kamal?
Eh.
To.
Da Nafisa. Gani na yi me zai hana mu ƙara danƙon zumunci mu haɗa su aure.
Gaskiya ne. Idan hakan ta faru, ni kana ban alfahari na ne. Saboda zumunci zai ƙara haɗuwa har abada ba za a yada juna ba. Amma akwai abin tunani, zamani ya zo da canje-canje. Irin wannan auren ni ana tunanin bai kamata mu iyaye mu haɗa shi farar ɗaya ba. Mu bari yaran su haɗa kansu. Idan sun motsa magana to sai mu mara musu baya. Yawwa.
Amma Alhaji, ina so ka sani cewar ka san dai ba za mu yi abin da za mu cuce su ba. Kuma muna da damar da za mu iya zaɓa musu abin da duk zai zama alheri a gurinsu.
A kya iya. In kin ga za ki iya ki bincike su, ni ma dai ina son haka. Amma dai ina gudun kar a ce an zo da abin da su ba haka suke so ba, kin san yaro. Maimakon zumunci ya gyaru sai ya samu matsala. Amma in za ki iya binciken su ki bincike su, Allah ba mu lafiya.
To shike, ni dai tunda ka bani dama zan tambaye su.
To.
Ina so in Allah ya dan gwada in ji.
To ki gwada, ɗauko min babbar riga ta, na so zan leƙa gidan gaisuwa nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
To. Zauna, zauna su. Yawa.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ina gajiya. So, akwai wata muhimmiyar magana wadda nake so in gaya miki. Na daɗe ina tunanin ta, ban san ya za ta zo ta same ki ba. Amma dai yanzu a ƙarshe na yanke hukuncin ga yadda zan yi. Ba wata magana ba ce illa dangantakar da take tsakanina da mijinki. Allah ya ji kansa. Kuma ina tunanin ina so ne in ɗauke ki in haɗa ki da Hajiya Jamila Sanadiyar aure. Yin haka ina ganin zai fi bani dama samu ƙarfin gwiwa na jure kula da ke da waninki a halin da nake ciki yanzu. Kuma dangantaka ta da mijinki bai kamata a ce kamar ki kina matarsa dan ya mutu a ce kin zauna haka ba. Ni ina ganin in ni ne na mutu to ba zai bar iyali na haka ba, zai tallafa saboda rufin asiri. To wannan shine shawarar da na yanke, na ce to zan zo in nemi izinin ki in ji ko za ki amince da wannan buƙatar tawa.
To, ba komai zan, amma dai ba zan iya cewa komai yanzu ba. Sai dai a bani lokaci tukunna in yi shawara.
To, na baki dan wani lokaci don ki shawarta, ban hana ki ba, amma dai ki tunanin dalilan da ya sanya tare da kuma abin da na kalla. Alabashi sai in dawo in ji abin da ake ciki.
To shi ke.
Eh, ba kuma wata matsala ko?
A ba.
Haba indodo indosa indosa sun muga juna sun haɗar sun gaisa.
Haba indodo indosa indosa san muga juna sun haɗa sun gaisa.
Ya ke farin ciki mai yayan bakin ciki, na zo ina haki zan gode da jan ciki, dan kin so ni kiyayya kin sauya labarin so tambayi fuska amsa.
Furci daki daki zan yo babu shamaki, kashi cikin ciki yunwa baya martaki, nai begen ka tsantsar sona nuna tallafa raina ƙauna dan sun gaisa.
Sanadi na wataya mai sawa na rausaya, ba yau batun jiya ba kyamin hayaniya, Allah ya saka soyayya kin ba da bori ya hau haushi kin cusa.
Haske na duniya mai kyawu na walƙiya, tun shekaran jiya ka zamto alaliya, in mun tsufa ba marabani a'a wannan fatan Allahu ya amsa.
Haba indodo indosa indosa san maga juna sun hada har sun gaisa. Ni ba ni kalmasa korai zai ta farfasa, bai zan yi kyankyasa shuka zani daddasa, kumfar sauyi ya taso ba sauyi zan sassauci al'amari mun dasa.
Inna bi gangare ba amin tare tare, kan san kana tire an ce mi in bare, hankali
Abin da ake hango muku daban, abin da kuke hange daban. Yaushe ne za ki makalkalewa yaron da ba san ki yake ba? Ga ɗan uwanki da za ku rufa juna asiri, ku yi rayuwa ta cuɗanni in cuɗe ka. Ɗan uwanki ne fa na jini.
Haba umma. Eh? Shi wannan yaron ma mun riga mun gama magana da abbana.
Ba ga irin ta ba, ba ga irin ta ba. Ga ɗan uwanki da za ku taru ku rufa juna asiri, da kina da shi da baki da shi zai so ki. Sai kawai ki ɗauko wani bare wanda baki san asalinsa ba, baki san daga ina ike ba, shege ne, ɗan banza ne, ɗan tsinanniya ne, oho.
Wallahi umma.
Da Allah wallahi me, wallahi me, rufan baki da Allah tashi ki ban guri, tashi da Allah. Bace min da Allah.
Ai shikenan. Kuma na ga ki gane wannan abu.
Me zan gane?
Ya ba lafiya bace ki umma. Kullum sai ki dinga tada jijiyoyi kina ta tada haka garin ki. Ai shikenan, ai tunda kike gane ma shikenan ba ka ga an gama, ai abba ya riga gama komai. Ai shikenan.
Ni kaga dariya ta za ta ba da dariya. Dariya da ke yi ne suwai ba.
To bari in tafiya ta tunda kun shiga shashanci.
A'a yaya, ba abin shashanci ba ne ba.
To me?
Kana ji ko? Ka san abokin marigayi wani Alhaji Mahmud?
Na san shi. Kyakkyawan sani.
Ka san shi sosai?
Eh.
Wai shi ya zo yana so na zai aura.
To kuma shi ne abin dariya?
Ai wannan abin daɗi ne. Wannan ai abin daɗi ne. A'a, mu abin ne ma ya samu. Matar ɗan haya ta haifi keke.
Abokin Alhaji ne fa.
Eh? Ai rufin asiri ne.
To menene matsayinki game da shi? Kina son sa? Ni dai gare ni mutumin kirki ne. Ya rage kuma yadda zuciyarki ta ɗauka.
A'a, amma dai da ya gaya min sai na ce da Allah ya ɗan yi haƙuri ya ban lokaci tukun ya tunani.
Da tunani dai yau ya ƙare. A gara wanda ka san shi ma. Kuma shi rufin asiri ne ma a ce abokinsa ma ya aure kika san inda za ki faɗa?
Zuwansa nawa wajenki?
A'a, yau ne kawai ya zo.
To duk sanda ya sake zuwa na biyu kawai a ɗaura aure.
Haba yaya.
Na biyu malam.
To me za a tsaya jira, ba mutumin kirki ake nema ba?
Ah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah. Ah, Jamila, ga Suwaiba. Suwaiba, zan yi alfahari tare da jin daɗi idan aka ce kun haɗa kanku. Kuma haɗin kan nan naku shine kwanciyar hankalina da zamana lafiya. Sannan Abdul, Kamalu, da ke Nafisa, ku kasance masu haɗin kai a tsakaninku, ku kuma so juna yadda ya kamata. Tunda na auro mahaifiyarsa, to shi ma ɗana ne. An gane? Kuma idan kuka haɗa kanku, zai ba ku dama gurin tarbiyyar 'ya'yanku. Zai ba 'ya'yanku dama su ji a zuciyarsu suna ƙaunar ku kuma suna tausayinku a matsayinku na iyayensu. Sannan zai taimake ku ya taimake su gurin ɗaukar nauyinku nan gaba. Allah Ubangiji ya wuce mana gaba. Sannan Abdul, a halin yanzu an yi maka manaja na kamfanin Nafisa, kamar inda ita Nafisa ɗin ta nema.
Alhamdulillah, na gode.
Karbe.
Tabbatar da alheri. Mun gode. Mun gode.
Ai, ina ma murna. Ina ma murna wallahi. Ai, yayi kyau.
Za ka yanzu kai ne manajan wannan kamfani. Yawa.
Ai ita ta nema ai haka.
Wato Kamal, akwai magana da nake so ne da kai. Gaskiya ina jin daɗi kuma na ji daɗi matuƙa game da yadda ka ɗauke ni a gidan nan. Gashi a gidanku nake, amma ka ɗauke ni tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Kusan duk shawararka sai ka sani a ciki. Shine ya ga ya kamata in ba mu wata shawara.
Wacce irin shawara ba?
Ina ganin Kamal, dan ka faranta wa mahaifiyarka rai, ka auri Nafisa ba komai. Ni kuma idan Fauziya za ta amince da ni, zan iya aurenta. Tunda san ka sona ne.
Abin da nake so ka fahimta, Abdul Jalal, ita Nafisa babu wani abu da yake tsakanina da ita face na yan uwantaka. Kamar kanwace a wurina, ko ba haka ba? Ka haƙura, in Allah ya yarda Nafisa mata ce, ni kuma na auren na Fauziya ɗin, kar ka damu.
Shikenan.
Kuma zan yi ƙoƙari Hajiya, insha Allah, Allah ya gane da ita haka ta fahimci haka.
Allah ya sa mu dace, sai dai mu ci gaba da addu'a.
Insha Allah, Allah zai biya mana buƙata.
Wa ana.
Ta gidan nan ce, kuma Alhaji yana da magaji, ba kai ne magajinsa ba. Ko uwarka ta zo da irin wannan? Ina so in gaya maka don wani ba daga gidanku aka kawo ba. Da za ka zo kai mana kerere akan kujera.
Lafiya Hajiya.
Oho, kin zo ne ki tare mai? Kin zo ne ki tare mai? To idan kin zo ne ki tare mai, ni na ishe ku riga da wando. Bari in gaya miki, kai kuma na gaya maka. Ka shiga taitayinka, wallahi.
Me ya faru? Me kai mata? Eh? Na ce me kai mata?
Wallahi ina bacci kawai sai na ji duka a kai.
Haka kawai? Ba kai mata komai ba? To ba komai, kai haƙuri. Allah yana bayan mu. Kuma duk abin da za ta yi a cikin gidan nan, ka kuskura ka mayar mata martani, ka ji ko? Kai haƙuri.
Kamar. Haba Kamar. Wai yaushe za ka hankalta ka san annabi ya faku? Suwai ba da ɗanta ba ƙaunar mu suke yi ba. Amma ala kullu halin kai ƙoƙari kake ka shige musu, ka shige wa ɗanta.
Wai har yanzu baki daina wannan halin ba, har yanzu. Yanzu addinin musulunci ma ya hana mummunan zato.
Kamar wannan ba zato ba ne, abin da na sani ne wanda na ji na gani. Mutanen nan ba sa ƙaunar mu. Don haka daina tunanin zato ba wai ba ne. Kamar.
Ni dai yanzu ki kawo min kyakkyawar hujja da zan gamsu akan wannan magana da ke faɗa gaskiya ne.
To, Kamar, akwai lokacin da na ji Suwaiba da ɗanta suna hira, ya za a yi su mallaki dukiyar Alhaji, ya za a yi su mallaki dukiyar da Nafisa ta gada gurin ubanta. Saboda haka ƙoƙari take yi ta haɗa ɗanta da Nafisa. Saboda haka Kamal, ya kamata ka dawo cikin hankalinka, ka natsu, ka natsu. Ka ji ko? Saboda haka ba sai na fayyace maka wasu abubuwan ba, amma ne maka alkawari zan gaya maka.
To ni dai ki gaya min yanzu kawai.
Ni ne maka alkawari ka kwantar da hankalinka, haka nake so, magana ta natsuwa. Duk abin da na gaya maka wanda baka gane ba, ka tambaye ni sai in saka a layi.
Fauziya. Haba Fauziya na, haba bebi na. Me yasa ke irin wannan? Dan Allah dan Annabi ki cire wannan tunanin da yake cikin zuciyarki. Yanzu abu ɗaya zaki kin ga ko ki samu kamar ku daddale. Kin gane? Ko kuma kawai a san abin da ake ciki.
Gaskiya anti.
A duniya ba ni da kamar Kamal. Saboda ba soyayya wasa muke yi da shi ba, soyayya ta gaskiya muke yi da shi. Kuma ni ba zan iya rabuwa da shi ba, kuma ba na so in zama musabbabin da za su rabu da mahaifiyarsa. Kin ji abin da yake faruwa yanzu, wannan abin guda biyu shi ya min katutu a zuciyata, na rasa yadda zan yi in raba shi.
To yanzu ni dai abin da nake so da ke, bari yayanki ya dawo sai a san abin da ake ciki, ka a zo a ce matar wa ta yi kisa. Gwara ya zo ki tafi can gida gaban manya su Hajiya su sa san abin da ake ciki. Kin ji kanwata ko?
Bari in shiga toilet.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abdul kin huta kake yi? Barka da weekend.
Kina lafiya?
Lafiya lau, ya office?
Wallahi office alhamdulillah, sai dai ba a rasa dan abin yi ba. Saboda gashi kullum akan aikin aiki.
Haka ne.
Wallahi lemo kika ga mu? To na gode.
Sai dai Abdul, gaskiya akwai abin da yake matuƙar takura mu a cikin zuciyata a cikin gidan nan.
Me yake faruwa?
Magana Umma mana akan Kamal. Shi Kamal ɗin nan bai san abin da ake ciki ba. Ita Umma ta ƙi ta saduda, ta haƙura.
Shi al'amarin Allah wani abu ne wanda idan ya ƙaddara babu makawa sai an yi wannan abu. Idan Allah ya mata ta ce ki, sai na aure ki. Idan Allah ya kamar za ki aura, sai kin aure shi, saboda matan mutum kabarinsa. Yau wannan ba abin daga hankali ba ne. Sanda zuwa amma.
Yawa.
Ina kwana?
Kai, ban gaya maka kan kuma ganin ka tare da Nafisa ba?
Sanda zuwa.
Eh, ban gaya maka ba? Na gaya maka kan kuma ganin ku tare, mun yi wa ƴanmu miji. Kawai na irin mai kunnen ƙashi ne.
To ai in mai yi wa Nafisa miji na ganin ba zai gurɓanta yi mata magana a tare da ni ba. Ko in ce ba zai hana ni mata magana ba. Kasancewar Nafisa ya uwata ce. Ko da ɗakin mijin da Nafisa take, idan na ga Nafisa zan mata magana.
Ba shakka, sannu kashin tumaki, sannu kashin tumaki, sarkin zumunci. Ko da yake ba laifinka ba ne, laifin wannan munafukan ne da ta baka fuska haka gaya min magana. Ba laifinka ba ne, ban ga laifinka ba. Tashi ki ba mutane guri, tashi. Can banza. To wallahi na gaya ma, a hidinka.
Ya haƙuri.
Haƙuri. Wallahi ina kuma ganinka ta Nafisa ranka sai ya ɓaci, na gaya ma.
Kauna muke a tafarkin faɗar Allah, ƙauna muke mai tsafta har muna hawaye. Kauna muke a tafarkin faɗar Allah, ƙauna muke mai tsafta har muna hawaye. Tawaye, ba mu yin tawaye, hawaye, karkisa na hawaye, rinjaye, mun yi rinjaye har mun zamo shakallo.
Zo zauna ya ka sanyin raina, tsarina, feɗa zancen ƙauna. Dan Allah,
Zamo su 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 su, bai shiga harkar su, sabgar su, bai shiga sabgar su, sabgar ruwa mai salalo.
Burina ka zamo angona, mai sona wanda baya barna, ko raina zai fice bai juyi mu daina kallon kallo.
Ƙauna muke a tafarkin faɗar Allah, ƙauna muke mai tsafta har muna hawaye.
Ƙauna muke a tafarkin muke mai tsafta har muna hawaye.
‘Yar mowa ki nake kaɗawa, ganewa ki nake cajewa, ganewar so da ƙauna na san salo salo eh salalo.
Zobe na karɓi mai ra'ayina, shashina in fa ba ka guna, shashina zai dishe har gari yayo ruwa yayi salalo.
Ƙauna muke a tafarkin faɗar Allah, ƙauna muke mai tsafta har muna hawaye. Ƙauna muke a tafarkin faɗar Allah, ƙauna muke mai tsafta har muna hawaye.
Ya gida? Bismillah. Daga yana haka?
Daga gida nake wallahi.
Gida? Me yake faruwa? An yi aike ni?
A'a, dama na zo na baka haƙuri akan abin da ya faru jiya.
Wannan abu baki zai ɓata rai ba. Ni aka yi wannan abun ya kamata a ce ni raina zai ɓaci. Don haka ki saki fuskar ki, ba wani abu. Duk abin da kika ga ya faru daga Allah ne, musamman kuma wannan ma dai rayuwa ba za ta taɓa zama ba jaraba ba. Dole ne sai an jarabe ka. Ba komai, Allah ya sauke.
Shi kenan. Kawo ku lokacin break yayi.
Eh wallahi tun ɗazu na gani, to amma ban gama aiki ba, hankali na ba kwanciya yake ba. Shi yasa dole sai na ɗan kammala yan ayyuka sannan in tashi in je in ci.
Ai gwanda ka tashi mu tafi ɗauka.
A ki dai ƙyale mun gama wannan aiki. Ai haka.
Wai, ni mana. Wai yaron nan ina shiga ne ne? Ni kusan kwana 2 ban ma gashi ba.
Wai.
Zan tambaye ki da wuce Abdul.
Ai Alhaji Abdul Jalil tun da babarsa ta yi tafiyan nan har yanzu ni bana sa shi a idona, baya dawowa sai dare, sai kwanciyar bacci, kowa ya bacci.
Abdul Jalil din?
Ni ƙwarai. Alhaji, a bar kaza kawai cikin gashinta, kada a tone ta. Yo a tone?
Jamila, ki ji tsoron Allah.
Haba Alhaji. Yanzu ɗan sa'an ɗana ɗan ciki na yanzu shi zan yi wa shari? To Abdul Jalil dai yanzu ya shiga kawai shaye-shaye da yawace-yawacen banza da na wofi. Ina zaune a falo sai gashi ya buɗe ƙofa. Yana ku gani na sai ya ce, "Hai Jamila." Na daga kai na kalle shi. Alhaji, mamaki kake ma, baka ma yadda da me na gaya maka ba.
To Jamila, yau nake zaune da ke ko yau nake zaune da shi?
Amma Alhaji, in haifi dan a ciki na kaman wannan sa'an ɗana ne fa.
To duk ajiye magana.
Sai mai shari.
Ki ji tsoron Allah. Kuma na san yaron nan. Na san halinsa. Na san ki, na san halinsa. Na san yadda nake zaune da ke, na san yadda nake zaune da shi. Saboda haka dukkaninku a ƙarƙashi na kuke. Kin gane? Haka na yi hukunci ne.
Kaga shi wannan dalilin shi isa duk abin da izo bana so in tunkare ka in gaya maka. In na gaya maka ma ba za ka yadda ba, saboda ni baka yadda da ni ba.
Babu. Idan kina
Saboda ka kawo wasu bare daga sama. Alhaji, haba. Shekaran mu nawa?
yawwa, yawwa, to manufarki kenan. Yanzu an zo gurin. Dan gani a guri na magana ta wuce. Allah shirye mu.
Yawa. Zan aiko miki da shi gobe in Allah ya yarda. To na gode.
Hajiya, na gama soya tattasai sai na duba na ga babu magi a gurin da yake ya ƙare, shine na ce inda akwai a bani magi.
To yanzu ni zan zama magi ki zuba a miya. Ko? In zama magi ki zuba a miya.
Ba zancen ki zama magi in saki a miya ba ne, dubawa ne gurin da muke ajiye magin nan babu ya ƙare. Kuma na ga Alhaji kawowa ake fakiti fakiti shi isa.
Ke suwai ba. Bari in gaya miki. Ni ba aboki, ni ba sa'arki bace, kuma ba zama na kike yi ba. Zaman Alhaji kike. Saboda haka shi zaki je ki turke, in ke baki isa ki zo ki turke ni ba. Saboda ina sata ko? Ina sata, ina boyewa, ina kaiwa ɗaki, shine za a zo a turke ni yanzu in fito da magi. In ba haka ba, ki duba inda magin yake ma. Da za a zo a turke ni.
Wallahi ban ce kin saci magi ba. Ni dai ganin inda ake ajiyewa babu shi sa nace gidan Allah dan Annabi inda akwai ki bani. Amma ni wallahi ban dora miki sata ba.
Suwai ba, duk fa munafunci da kike kullawa a gidan nan ko ina sane da shi. Da take-taken da kika shigo da shi gidan nan ina sane da shi. Kin zo gidan nan dan ki ci gado, an ciyo a can bai ishe ki ba, shine kika zo mana nan za a ci na nan, to wallahi na nan yafi ƙarfin ki. Eh, na dai gaya miki. Oho.
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam.
Amma lafiya?
Ba komai, mu je.
Zan mu dube su. Munafukan banza, munafukan wofi, ba ku da yadda za ku yi dai. Ehe.
Haba, haba. Wai har yanzu za dan Allah dan Annabi ki bar bayan Allah nan su samu sanyi a ransu. Su ma su saka ta swala a gidan nan. Eh?
Kai ka kiyaye ni, har suka za cin dango? Kai har ka isa ka zo ka turke ni, to bari in gaya maka, ni ba uwar da zaka turke ba ce. Kayi kaɗan wallahi, ka kamun wannan wulaƙancin.
Wai da maganar da nake so ki abin nan.
Kai ka kiyaye ni.
Ya lafiya ce?
Wallahi lafiya ne.
Ba wani abu da yake damun ka?
Babu kam.
Kai ka gaya min gaskiya.
Lafiya da gaskiya.
Kamar wani abu yana damun ka ko? Daman biyowa muka yi daga gida na ce bara mu zo sai mu zo mu fita gaba ki ɗaya. Dan zagaye gari ko?
Ai Kamal, ayyuka sun min yawa.
Wannan na san abin da yake damunsa. Amma mun je gida za mu tattauna.
Ai Kamal, yanzu na yanke shawarar ma zan koma gidan mahaifina in je in zauna don in samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
Tashi mu tafi.
Aha. Yanzu kana nufin tafiya za ka yi ka bani?
Wani irin magana kake wannan? Na ce ka bari in muka je za mu tattauna abin nan komai ya abin nan, ko ba haka ba?
Kamar na riga na yanke hukunci.
Za ka tashi ko ba za ka tashi ba? Wace irin magana ce irin wannan magana? Sai ka ce maganar Ubangiji, ka tashi mu tafi.
Saboda Allah, kamar yadda ya ce ka yi haƙuri, an je gida a zauna a yi magana. To ka yi haƙuri ka tashi mu tafi.
So, Abdul Jalil.
Na'am Alhaji.
Yaya aiki dai?
Alhamdulillah.
Madalla. A'a. Lafiya dai na gan ku kun yi jugun-jugun haka?
Ba komai. Muna hiran mahaifinsa ne.
Oh, Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa.
Ni zan dan fita ne saka.
To.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi yau ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi ba zan yadda ba. Kudin a cikin gidan ne yanzu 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 shike na ɗauke. Komai.
Hajiya, lafiya?
Ya ina fi lafiya? Babu kuɗi, an ɗebe.
A ina suka ajiye?
Amma, me yake faruwa?
Kuɗi ne ban gani ba. Kuɗi ne ban gani ba, kuma wallahi wallahi ba zan yadda ba. Na gaji. Haba, na gaji.
Wai me ke damun ki ne?
Kuɗi da ka bani 50,000 babu, an ɗauke. Wallahi wallahi ba zan yadda ba. Sai an fito min da kuɗi na, wallahi ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba, ya ishe ni 10,000, 20,000 ya isa, ya isa ba.
Ki duba ko ƙarƙashin fulo kika saka abin nan.
Kai ne mun baki.
Wai ke kina da hankali kuwa?
Ina da hankali? A ɗauke kuɗin a cikin gidan ka ce ina da hankali?
To ban da hauka, waye zai shigo ranki? Ki je dai ki duba kuɗi.
Da safe na kwashe kuɗin, da sassafe na kwashe su.
Kasuwa. Na gani. Alhamdulillah.
Kamal.
Na?
An ta lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ni zan fita ofis saboda na makara. Amma na fita.
To a da lafiya. A da lafiya.
Zo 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 zo. Dawo. Ba mai fita yau gidan nan sai an fitar da kuɗi.
Wane kuɗi?
Kuɗi aka ɗauke mun kuma ni.
Wasu kuɗi nan da na ba ta ne ta abin nan kuma wai bata gansu ba. Ba na son irin wannan abubuwa.
Gashi. Gashi.
Abdul Jalil, ka yi haƙuri da duk irin abubuwan da suke faruwa. Wani magana ba haka ba ne. Ni na gamsu, na san halin Jamila. Kuma na zauna da kai na auna ka ba su ɗaya ba su biyu ba, na ga gaske ka da riƙon amanarka. Na haka baka taɓa ci ganin canji daga gare ni ba. Ko ba haka ba? Yawwa, saboda haka wannan na san ba haka ba ne, kar ka damu. Kuma abin alfahari ga shi na ga kun haɗa kai gaya, kai da Kamalu kun fahimci juna. To a ci gaba.
Ni ma abin da nake gaya mai kenan. A cikin da an riga an zama kunu da gaya, ai ba wani abu, kai ya damu kansa.
Alhamdulillah, to ai ba komai. To Allah ya ba Allah ya sa. Allah ya sa.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Sannun ku da zuwa. A'a. Sannun ku. A'a. Ikon Allah. Kai, bari in sa maka kujera ko? San da zuwa.
Lafiya lafiya lau, na gajiya.
Kuna nan ƙalau? Lafiya lau. Na gajiya. Lafiya lau.
Ya baban ya gida?
Lafiya lau. A'a. Ya na ganki haka, baki da lafiya ne?
Lafiya ta ƙalau.
Ma ya na ganki haka?
Na abubuwan ne dai suka yi yawa. Gaskiya ina yayan?
Yayanki baya nan, ya fita.
Baya nan?
Baya nan.
To sai da ya same mu ai.
Ki rinƙa haƙuri.
Salamu alaikum.
Yaya, ka dawo?
Eh.
San da zuwa.
Allah na gajiya.
Namna ko? San da zuwa.
Yau.
Wannan tafiyar baka ce ko fara?
Tafiya dai baka ce.
Baka?
Barka da
Ina gajiya, lafiya lau. Madalla.
Me yake tafe da ke?
Wallahi gaskiya yaya, abubuwan ne yawa na gidan nan. Abin ya dame ni wallahi, shi yasa kawai na taho gida.
To ai baki dabara ba. Yadda kika ce abubuwa sun yawa a can ɗin nan, mu ma nan kin tara sun mana yawa.
Ai Abba, ba wai abubuwa na sha'anin rayuwa ba.
Mutuwa akai?
Eh, ba mutuwa aka yi ba, ba abin da aka rasa a nan gidan to, amma muna cikin tashin hankali dan ba zan ce tana ciki ba. Dan wasu abubuwan da ake faruwa ma a gabana ake. Dan gaskiya wannan matar take gidan nan ba ta da kirki.
Kuma shi ba zai ce mata komai ba.
Gaskiya malam, ka tsaya ka duba lamarin nan. Tunda dai ba halin Suwai ba ne haka. Bata taɓa irin wannan ba.
Yanzu ina suka ce su?
Na sani, kafin ajiyar su ne?
Abba, shi Abdul ta yi da ni sun tafi gurin kawunsu.
A Jamila.
Ina ji.
To bari ga miki. Idan wani ƙoƙari kike yi ki ci mutuncin wani, ko ki wulaƙanta wani, ko ki yi ƙoƙari ki wa wani manaƙisa bisa ga wata baiwa ko falala da Allah ya masa, to kafin ke an yi wasu da dama kuma sun shuɗe ba su yi nasara ba. Sannan kuma waɗannan da ke gani amana ce Allah ya bamu, wajibi mu riƙe. Amma ke tunaninki, kina tunanin ban da hankali bana iya gane waɗansu abubuwa. To zamana da ke sama da shekaru 20 sun bani gane halinki mai kyau da mara kyau. To ni iya nasiha, haƙƙi gaba ɗaya kowane iri ne ina baki. Cinki da shanki da tufatarwarki da inda zaki zauna da lafiyarki duk na ɗauka. Amma ke babu wannan tunanin a tare da ke, ƙoƙari kike bari ke abin da zaki sallada wata musiba a cikin zuciyar waɗanda kuke tare da su. To wallahi sun matallahi, ko dai ki bari ko kar ki bari, ni yanzu zan bi su. Zan kuma je in nemi alfarma gurin iyayenta su yi haƙuri ta dawo. Amma ki sani, idan har ba ta dawo ba, to ki kuka da kanki. Wallahi zama a gidan nan ba daidan ni ba kike yin waɗannan abubuwan, kike yin wulakanci ko, to wallahi zaman ki a gidan nan ya ƙare.
Amma ni ce saniyar ta saka. Na san so kake kawai ka ci mun mutunci.
Haba Umma, eh? Haba. Yanzu duk maganganun nan da ake na yi miki, ya yi miki, jama'a duk sun miki, amma Umma ba za ki ɗauki miji magana daidai ɗaya ki sa a zuciyarki ba. Wani irin tunani ne da ke? Eh? Yanzu za ki so cewa in auri wata ta ƙunka ƙuntata min a zuciyata? Eh? Yanzu bawan Allah nan mahaifina kina tunanin wannan abubuwan da kike masa daɗi ne a zuciyarsa? Ko kuma yanzu turanin da kike yi ki ce sai na ƙuntata ma ɗan wani, ke in aka yi min za ki ji daɗi? Ki tuna ko wannan fa ba riba ba ce. Duk daren daɗewa zan mutu, ke ma kuma za mu mutu. Kuma Allah zai tuhume ki akan wannan abin da kike yi. Wannan ai cuta ce. Ko so kike kuma ki kuntata min, ki sa mun baƙin ciki a zuciyata, ki sa min tana dama. Duk da ke kika tsuguna kika haife ni, amma da baƙin ciki ni ne ban yi sa'a uwa ba. Wallahi, wallahi, na tsane ki, ban yi sa'a uwa ba.
To kaga wajen ko?
Eh, na ga wajen.
Shine ƙarshe inda yake cewa wallahu la yahdil qawma zalimin ko?
Eh, gaskiya ne.
Allah baya shiryar mutane, baya shiryar da mutane azzalimai. To baya shiryar da su ko yana shiryar da su?
Ai shirya ta Allah ce, ai ce baya shirya ba.
To ya aka kuma aka ce baya shiryar da su? To abinda Allah yake nufi, duk mutumin da ya zama mutumin banza, to duk ayyukan da zai yi ba zai yi wanda suka dace.
Ina fata an gane.
Allahu akbar.
Eh. Yau.
Haka ne.
Eh.
Salamu alaikum.
Allah ne iko.
Wane?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin alaikum salam. Baba ne.
Wato shi ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka da
Ina gajiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
alhamdulillah.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
To madalla.
Barka da alhamdulillah.
To madalla.
Ai to. Ai cewa ne bari in bullo da abubuwa dai ga su sun faru.
To ai ni bana buƙatar ma wani bayani. Saboda duk abin da ya kamata in sani din na sani. Eh. Kuma su al'amari na mata kamar yadda ka sani abu ne halittacce. Kuma na ji daɗi ƙwarai da yake Allah ya sa kai mutum ne mai gane yadda abubuwa suke tafiya. Su dai mata suna da rauni ƙwarai da gaske. To amma dai a taƙaice dai duk abin da ya kamata in mata na faɗa na yi mata. Abin da za a yi kawai kai za a ba haƙuri. Ga yin abu. Kai, ina kake?
Na'am.
Zo mana. Eh.
Ai ba sai ma ya kira ta ba. A to alhamdulillah ala ayi halin dai. A abubuwa sun faru na rashin daɗi, rashin fahimta, kuma shaiɗan ya samu dama ya taka rawa a cikin harkar. Amma alhamdulillah yanzu abubuwa sun zo sun wuce, an dawo an sake zama abu ɗaya. Wannan wani abu ne da ya kamata mu gode wa Allah da ya yarda mu gane kuranmu mu gyara.
Alhaji, na so da wannan daman na roƙi Suwaiba da Audejel su gafarta min abin da ne.
Ba komai, Allah ya yafe mu. Allah ya yafe mu, dan Allah ki haƙuri.
Ki haƙuri.
Ya isa, ba komai wallahi, ya wuce. Da Allah ku yi haƙuri.
Kai, Jamila. Ba kuka zaki ba, soya ba. Wannan ina so in muku nasiha. Ma'ana in yi muku wata huɗuba a matsayina na mutumin da Allah ya sallada jagorancin ku a wuyansa. Ku kasance masu gaskiya, riƙon amana, adalci, son junanku, domin ku samu kyakkyawar sakamako a ranar gobe kiyama. Kuma kar ku manta cewa idan kun aikata ba daidai ba, hoto ne za ku ɗauka ku bar wa bayanku. Ga ƴanku, ga ƴaƴanku, babu mutumin da zai so a zuciyarsa ɗansa ya yi abin da ba daidai ba. A wannan bigire gwiwa ce ta mu gode wa Allah da ya nufe mu mu gane kuranmu, kuma ya amince ya yadda mu gyara. A duniya ake samun kyakkyawar rabo a lahira, kuma daga duniyar da ake samun mummunan sakamako ranar gobe kiyama. Allah shi kiyashe mu. Don haka ma magana babba guda ɗaya shine mu tsare gaskiya, mu so junanmu, kuma a yi haƙuri ga bishara. Idan Allah ya kai mu gobe, yau Alhamis, in Allah ya kai mu gobe Juma'a, in an sauko daga masallaci za a ɗaura auren Abdul da Nafisa. Sannan kuma akwai yarinya 'yar amini na wanda dangantaka ta da shi ya sanya ya zo ya nemi haka. Za a ɗaura aurensu da Kamalu da Fauziya. To cikin godiyar Allah dai sai mu gode wa Allah. Ke ba wanki ba ne? Na ga sha sha sha.
Allah sanya alheri.
Kun ga
Allah sa a yi da mu.
Salo salo mahaulilo mi yabawa, masoya mun yi lilo, salo salon iyawa.
Salo salo mahaulilo mi yabawa, masoya mi lilo, salo salon iyawa.
Farin ciki ya same mu ba rufewa, dukkan mutum maburinmu ba dagewa, ya kaliki ka yafe mu kuskurewa, Allah muna biɗarka ka tallafa wa ƙauna. Kwarai ƙwarai mun hau hanyar tsallakewa, shari da tsangwamar shaitani mai zakewa, ya tunkuɗa mu kan hanyoyin kuskurewa, ala kulli halin shi dai a dinga ɓarna.
Ya kai miji ka dube ni, babu shayi, ni zan zamo ina da'a, zan yi koyi da Fadima diyar da'a, ni fa zan yi, ke ma ki kwaikwaye ta, mu dinga nuna ƙauna. Tabbas zancen ki ba haufi, zan riƙe shi, miji gare mu doka ne, kankame shi, manzo Aminu mi koyi, kwaikwaye shi, kai ma miji ka duba, ka dinga nuna ƙauna.
Salo salo mahaulilo mun yabawa, masoya mun yi lilo, salo salon iyawa.
Salo salo mahaulilo, min yabawa, masoya min lilo, salo salon iyawa.
Aure zaman salada ne ‘yan uwana, sunan Aminu manzo ne garkuwana, shi ne ya ce mu ɗauke shi masu sona, mu tabbatar da cewa mun tsarkake wa ƙauna.
Wannan batun fitar kai ne, ya mijina, min yo hawa da saukaiya, duk a ƙauna, amma a yau ya zama tarihi. Sanina, ƙawata o mu tafa, mu karrama wa ƙauna.
Matan masu tarbiyya kar ku kusa, ku dinga tattalin aure. Bakin hali da tsamunta kar ku dosa, Allahu mai Madina ya taimaka wa ƙauna.
Batun ka ba mi yin rinto, ya mijina, ƙawalliya mu ɗau himma da amana, mazan mu kar mu sanya su har su kuna, Allah ka taimake mu, ni kunji ya kirana.
Salo salo mahaulilo mun yabawa, masoya mun yi lilo, salo salon iyawa.
Salon iyawa.